بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك. Kuma wa'annan da suke yin imani da abin da aka saukar ya zuwa gare ka da abin da aka saukar gabaninka. Maka ce wannan yana daga cikin ayoyi guda biyar na farko na Suratul Baqara, wa'anda suke siffata masu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, wato almuttaqin, wa'anda su ne Alkur'ani yake zama mashiriya, wanda wannan ne ya sanya muke yin bincike akan shi Alkur'ani ɗin da wahayi da annabci. Kuma a yanzu muna yin bincike ne akan tabbatar ma annabawa alaihimussalam isma ta hanyar da'awar cewa su dukansu suna akan as-siratul mustaqim. Wannan ne ya kawo mu ayan Ali Imran, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya zabi Ibrahim, ya zabi Adam da Nuh da alayen Ibrahim da alayen Imrana akan talikai. Mukan kawo dama misalai ne na su annabawa din, sai mu da su sai mu tabbatar da kasantosa akan siratul mustaqim din. Wannan ya kawo mu zuwa ga wannan ayan ta Ali Imran. To shi kuma sai ya sanya muke bincike akan Adam, cewa me ake nufi da Adam. Duk lokacin da aka ce Adam, Alkur'ani abu ɗaya ake faɗi koko? Wannan har ya kawo mu ya zuwa ga Suratul Araf, domin bincike akan khilafa da kuma umarni da sujada da aka yi ma mala'iku da sauransu. Sannan sai muka zo muka karkare zuwa ga inda muke tambaya me yasa Allah ta'ala ya kaza, me yasa ya halicci Iblis, me yasa, me yasa, me yasa. To sai muke so mu fara ba da amsa, muka ce cakuɗa al'amura tsakanin at-takwin da at-tashri' shi ke ka irin wa'annan tambayoyin. Dole mutum ya zama in yana so ya bincike akan wani abun ya zama ya kiyaye wa'annan. Na farko, cewa duniyan nan gabaki ɗayanta abu da ya ce kutla da ya ce, kuma dole ya kalle ta akan kutla ɗaya ɗin kakol. Kuma in ya kalle ta kakul ɗin sai ya gane cewa ita ce yanda duniyan nan take shine ahsan. Na biyu kuma, cewa ta hanyar wa'annan abin nan tadad din da mu'akasa muke iya ba ababe siffofinsu da sunayensu. Da ba dan sharri ba da ba mu san alheri ba. An lura? Da ba dan kaza ba da ba mu san kaza ba. Wannan shine na biyu. Shine al'alama Tabatabai ke cewa idza ta'ammalta fi hatain al-jihatayn, in kai tunani akan wayannan guda biyun kafin mu je na uku, thumma tadabbarta ayati qissati sajda, sannan akan wannan asasin sai kai tuntuntuni akan ayoyin kissar sujada, wajadtaha suratan mabniyatan ala rawabit al-waqi'iyya allati bayna an-nawi al-insani wal mala'ikati wa iblis. Ba makawa in kai haka za ka ga cewa ita wannan kissa din an kawo ta ne a matsayin wata sura da aka gina ta akan dangantakun da suke a tsakankanin nau'in mutum da mala'ika da iblis. Haka muka ce asali ko? Ghaira ubbira anha bil amri wal imtithal. To wannan dangantaka tsakanin wayannan jinsin halittun guda uku su ne a irin da aka ba da labarin zaƙisa, sai aka ba da labarin su da me? Da wani tabiri: umarni, bin umarni, kaucewa, girman kai, jefewa, kora, tambaya, ansa. Ko ba lura ba? Ana so ne a gaya maka me alaƙoƙin da ke tsakankanin wayannan halittun. Wa anna jami'al ishkalat al-murada fiha nashi'atun min at-tafriti fi tadabbur al-qissa. Duka iskalolin da aka yi da ake gangarowa da su dangane da kissa din, to waɗannan sun bubbugo ne ta hanyar wuce gona da iri a wurin tadabburi akan kissa din. Ko ba lura ba? To na biyu kenan. Na uku, a thalitha, wanda yake da muhimmanci sosai, inna qissatal jannati, ku saurara sosai ku ji. In kana bincike akan wannan abubuwan dole ka gane wannan na uku, bayan na biyu, bayan guda biyu da muka bari, dole ka gane wannan na uku. Anna qissatal jannati Kissa aljanna ɗin nan wadda aka ce Adam ya shiga kaza kaza, ba wai shiga ba yanda wani Adam ne kaza kaza da sauransu, inda ka gane wannan da za ka wannan tambaya ba. Kissa aljanna madluluha, abin da take nunawa, alama taqaddama tafsirul qawli fiha fi suratul baqara, akan asasin abin da ya gabata na rarrabe magana a cikinta a suratul baqara, yunbi'u an, yana ba da labarin cewa ne mai anna Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa jannatan barzakhiyatan samawiyatan. Baka labari ake akan cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci wata aljanna ta barzakh a sama, barzakhin nuzuli, ba aljanna can bace makoba wadda ake komawa, wadda za a koma zuwa gare ta. Inda ka gane wannan da duk baka kawo wannan iskalolin ba kafin a zo nan ne, balle ma a wuce zuwa lahira. Cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci wata aljanna gada, wato barzakhiyya, wata aljanna gada tsakanin duniyar arwah da wannan duniyar kafin a zo nan, saboda Allah ya nuna ma mutum ga abin da zaka je ka fuskanta in ka sauka, in ka je ƙasa, in ka je ƙasa. Allah ya halicci wata aljanna gada tsakanin duniyar arwah da wannan duniyar samawiyya basamiya ta sama. Wa adkhala adama fiha, ya shigar da Adam a cikin ta, ko yaya ya shigar da shi, ko yaya Adam din yake a lokacin, ko ba lura ba, dan bayan da ba jikinmu ne a nan wurin ba, saboda shi Adam arzi ne, ko ba lura ba, ga muka ce ba, shi daga ƙasa aka yi shi. To wata sura ta Adam sai ya shigar da ita a wannan aljanna kabla an yastaqirra alaihi alhayatul ardiyya, kafin rayuwar duniya ta nan ƙasa ta tabbata ba shi. Da a ce ka gane wannan ya lait, ko ba lura ba. Wa yaktahu taklif, kafin taklif almaulawi ya lulluɓe shi, kafin a ce mashi yi bari, yi sallah, yi azumi ila akhiri, tun ka kwata kwata a wancan wurin babu taklif, ba kallafawa, saboda haka ba sabo, babu biyayya, ba lura ba, babu mai uquba, babu lada, duka wayannan abubuwan babu su, wayannan abubuwan itibariya a tashri'iyya. Liyahtabira bidhalika at-tiba' al-insani, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada ɗabi'ar ɗan adam, ɗabi'ar mutum ta wannan hanyar. Wato wani transit ne aka ajiye shi, wani wurin jira ne aka ajiye shi domin a yi mashi, ko kuma muktabar. Aljanna ga baki yanta muktabar ce, ɗakin bincike domin a fito da hakikanin ɗabi'ar ɗan adam. Fa yadhharu bihi anna al-insana, domin ta bayyana ta wannan hanyar cewa mutum la yasa'uhu illa an ya'isha alal ard, ba yanda za ba abin da zai yi mashi zai dace da shi sai ya rayu a ina, a wannan ƙasar. Inda ka aje shi a can ba zai ci itaciyar aljanna, shaidan zai mashi kaza kaza, ko ba lura ba, ba zai taba iya yi rayuwa ba sai a ina, domin ta bayyana cewa anan kawai zai iya. Saboda haka ba amfanin ka ce wani adam ne wannan, wani mutum ne aka ajiye a wannan wurin, ko ba lura ba. Illa an ya'isha alal ardi wa tarabba fi hijri al-amri wan nahyi, ba zai taba iya rayuwa ba sai a wannan ƙasar, sana'a ya zama ya rainu a cikin kulawa mai umarni da hani, ana shiryatar da shi, yi wannan, kada kai wannan, ga mai kyau ga mara kyau. In ka bashi da kanshi shi ba zai iya ba. Fa yastahiqqa as-sa'ada wal janna bi ta'a, saboda haka sai ya zama cewa ya cancanci rabauta da aljanna in ya biyayya, waccan aljannar wadda za a koma zuwa gare ta din. Shi wannan Adam din bai shiga wannan aljannar ba. Wa in kana duna zalika fa duna zalika, in kuma ba haka ba ya zama ba haka ba. In ya ta'a ya shiga ina? Aljanna daga ƙarshe ta hanyar sa'ayin shi. In ba haka ba, ba haka ba. Wala yastati'u al-insanu an yaqifa fi mawqif al-qurbi, dan mutum ba zai iya tsayawa a matsayar kusanci ga Allah subhanahu wata'ala ba al-ma'nawi, wa yanzila fi manzili sa'ada, ba zai iya sauka a masaukin rabauta ba illa bi qat'i hadha tariq, sai ya bi wannan hanyar. An lura? Hanyar daga ina zai fare ta? Daga wannan ƙasar. Kun lura? Kissa aljanna ga baki ɗayanta wani ita ce manufarta. Sai mutane su dinga bin abubuwa wanda suke janibiya hamishiya. Wa bidhalika yankashifu, to ta wannan za ta bayyana maka me zai bayyana ta hanyar, ta wannan hanyar. Wa bidhalika yankashifu alla shay'a min al-ishkalat allati awraduha fi qissati al-janna.
Ta haka za ta bayyana ma akan cewa babu ɗaya daga cikin iskalolin da suka gangaro da ita akan kisa aljanna, ko ɗaya babu, dukkan su gabaki ɗayansu rashi ne, babu su, wahaminsu ne, saboda kuskure a wurin shakka samo kifi, kuskure a wurin ayyana a menene wannan abin ko ba ina ya faru. Duk wani iskal da aka kawo ba shi ba iskal ba ne. Kun lura? Ya ce me? Falal janna kanat jannatul khuldi. Saboda me? Ita aljannar ba ita ce wannan aljannar da ta kasance aljannar dawama ba, allati la yadkhuluha illa waliyyun min awliya Allah ta'ala, wadda ba mai shiganta sai waliyi daga cikin waliyan. Kace me yasa Iblis ya shiga aljanna? Wace aljanna kake sawala kake tambaya Allah wace me yasa ya shiga waccan? Ba waccan aljanna ba ce ta dawama, wadda ita ba mai shiganta sai waliyi daga cikin waliyan Allah. Dukhulan la khuruja ba'dahu abadan, shigan da yake ba a fita daga cikin ta har abada, ba waccan aljanna ba ce. Ita wannan tana karɓar fita, ita wannan ta ma karɓa. Wala daru kanat daran dunyawiyatan, sannan gidan ba gida ne wanda ya kasance gidan duniya ba, yu'ashu fiha aishatan dunyawiyya, wanda ake rayuwar duniya a cikinta, ba shi ba ne, ba irin wannan gidan ba ne. Yudiru tashri'u, wanda shari'a ke gudanar da shi, ba nan ba ne. Me yasa ya ci itaciya? Me yasa ya saba wa umarnin Allah? Me yasa ya karɓi ya gaskata Iblis? Me yasa, me yasa, me yasa, me yasa, me yasa? Saboda ƙwaƙwalwa ka wace ƙwaƙwalwa ce? Wannan kwakwalwar ta nan wurin. An lura? Wa yahkum fi al-amru wan nahy al-mawlawiyan, bal kanat daran, gida ne, wani gida ne yadhharu fiha hukmu sijiyyal insaniyya. Shikenan, wani gida ne wanda yake ɗabi'ar shi ita ce tana fitowa, me take yi? Tana fitar da me? Ɗabi'ar yan adamtaka, ɗabi'ar mutum. Shi ne kawai dalilin ajiye shi a wurin. Saboda haka tambayoyinka ba tambayoyi ba ne, iskalolinka ba shubuhohinka ba shubuhohi ba ne, ko ba lura ba. Shi aikin wannan gidan shi ne me? Ku ba ansa. Fi ahsantum, shi ne shakka sace mutum shi ga yanda yake. An lura ai. Aha. Fitar da sijiya ɗin ɗan adam, la sijiya ta Adam, ba ɗabi'a Adam annabi ba. Allahu akbar. Rahmatullahi alai. Alalala Tabatabai. Ba ta da alaka da shaks ɗin Adam alaihi salam. Shi yasa wane ne wannan Adam ɗin? Ka dage kana mutum ya yake? Wannan wurin shine abin da yake aikin shi, wazifa din shi. Ba wai fitar da ɗabi'un Adam balle ka ce ya aka yi shi ba masumi ba ne, ba annabi ba ne, ya aka ya saba, ya aka ya gaskata, ya aka yi kaza kaza, ko ba lura ba. Mutum, mutum, nau'in mutum, jinsin mutum, nau'i da mana species da turanci, fanniyan Homo sapien ya yake, ko ba lura ba. The human species ya yake, a ina aka sa domin a gano wannan? A wannan wurin. Lasijiyat Adam alayhi salam bi ba huwa shaksu Adam, a matsayin shi na shaks din Adam, ba wannan ba ne. Kun lura? Idh lam yu'mar bis sajda lahu, saboda ai ba ai umarni akan ai maki sujada ba. Wala udkhila aljanna, kuma ba a shigar da shi aljanna ba, illa li'annahu insanun, saboda shi mutum ne, kama takaddama bayanuhu, kamar yadda bayanin shi riga ya gabata. Ba mawdu'iyya a Adam annabi a shaks. Kun lura? Wannan islahi ne na Hausa. Ba mawdu'iyya, wato shi Adam din ba shi aka ɗauka da ainul i'tibar ba bizat shaksan. Kun gane? Kila ba gane ba, ko ba gani ba. An lura? Saboda haka kenan, kamar yadda al'alamar Tabatabai ya ce, wannan kissa ga baki yanta mece ce? Tamthil ce don ta takwin, domin wannan manufar. In ka ce ya kawo wani iskali akan wannan asasin, sai kuma ya raddin iskalin.
Ku koma baya da same wannan wurin ne, ku da kuke bi na din, ku koma baya za ku gani iskalin din. Allah ya sa kuna iya gani. Ya kawo iskal amma baya ne sosai, amma da same wuri. Yana da kyau inda za ku iya gano shi din. In na fara karantawa kila za ku gani, za ku ji. Ku fara ku duk can baya ku koma, ku ga inda ya ce fa in kulta, baya sosai fa, baya sosai. Bayan ya kawo batun idan yake ta fal qissatu qissatun takwiniyatun muthilat bi surati ila akhirih. Bayan da ya magana akan ya sunan shi, bijirewa da girman kai da Adam da Iblis yayi, wa yadhkuna lil malaikati isjudu li adama ila akhirih. Bayan nan khalaqtu bi yadai, ina ta baku ne yanzu da ku nake ku kadai. Da lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya magana akan ya halici shi Adam din da hannayen shi biyu, wa nafakhtu fihi min ruhi ila akhirih, ce fa in qulta ila akhirih. To yanzu na rabu da ku. Fa in qulta, in ka ce ba mun ce wannan din ya sunan shi tamthil ne ba na takwin, saboda nuna wa mutane yaya mutum yake, yaya mala'iku suke, yaya Iblis yake. In ba haka babu waqi'iyya ko mawdu'iyya a cikin kissar, ba haka muka ce ba? Cewa ba duk da yake an faɗe su da sunayen abubuwa islawi da ibarori irin namu na yau da kullum, amma duk gabaki ɗaya ba haka suke a yanda suke ba. Ana so ne mu fahimta, an lura cewa tamthil ne kawai. To sai alalama Tabataba'i wannan ya faɗo mashi, ya ce to in ka ce raf'ul yadi an zahiril qissati, ku saurara sosai fa ku ji, kun ga wurin shi ya gani, to nuna mashi da kuma ka koma wurin shi ka kalla. Raf'ul yadi, ina so ku dinga bi, kun yi ƙoƙari sosai. Raf'ul yadi an zahiril qissati wa hamluha ala jihati takwin al mahdha, ɗauke hannu daga zahirin kissa, kowace kissa a cikin Alkur'ani in ka ce haka za mu dinga yi, duk lokacin da aka kawo kissa sai a ce maka tamthil ne. An lura? In muka irin wannan hukuncin gaba gari a cikin Alkur'ani, muka ɗauke hannu daga zahirin kissa da ɗora ta akan jiha ɗin takwin kawai tsintsa, yujibu tashabuha fi ammati kalamihi ta'ala, zai zama dukkan magana Allah ta zama mutashabihi kenan, ba wani muhkam ko nasi ko kaza. Duk lokacin da aka zo sai ku ce me tamthil ne wannan. Akwai kasas a cikin Alkur'ani ko babu? Da yawa sosai. To duka kasas ɗin da Allah ta'ala ya faɗi, ahsanul qasas da ya faɗi, kamar kisar Yusuf, duk gabaki ɗaya mu ce mata tamthil. Ya kashe a ka sani ne? Ga ba lura ba. Kowace kissa Alkur'ani mu ce mata tamthil. In aka yi haka zai zama kenan Alkur'ani gaba ɗayan shi ya zama mai mutashabihi, ko da a ce akan hakkin kissoshi kawai. Wala mani hina idhin yamna'u min hamli ma'arifil mabda'i wal ma'adi bal wal Qasas wal ibar wa shara'i ala al amsal. Kenan ba laifi in ka ce haka, sai ya zama dukkan karantarwa Alkur'ani sai mu ɗora ta akan amsal kenan. Ba bincike akan mafara da makoma rana alaƙi a kirama kai da duk kissoshi da wa'azozi da shari'o'i dukkan su kenan sai mu ɗora su akan me? Sai mu ce musu amsal. Wa fi tajwiz zalika ibtalul lid-din, kuma an muka halatta wannan zai zama mun ɓata addini ga baki da yake na ko yanzu kissar Ibrahim alayhi salam akwai ta ko babu? Da gaske ya ga tauraruwa ya ce mata kaza, ya ga wata ya ce mashi kaza, ya ga rana ya ce kaza, ya fito daga kogo, ko duk ga baki ɗin shi menene? Tamthil. Kamar ruwan tufa na Nuh alaihi salam, za mu zo inna Allah astafa Adama wa Nuhan, za mu zo kan Nuh insha Allah. To akwai wani abu sunan shi Judi? In akwai shi a ina yake? Fulk ɗin Nuh ɗin, wa yasna'ul fulk, da gaske yayi fulk, yayi kun ji ni kuna ji na? Yayi jirgin ruwa, ko tamthil ne Allah subhanahu wa ta'ala yake badawa? Kenan kuma mu dora shi akan tamthil. Mene ce bai ce amsa ka ya Allah ma Sai ce qultu, in ka ce min haka, wato ni na kaddara iskal ɗin, zan baka amsa iskal ɗin. Niwa ya Allah, in ka ce haka sai in ce maka innamal muttaba'u huwa dalil. Amsa ka a taƙaice ita ce wannan, abin bibiya shine wa? Dalili. Dalili. Ina magana nan, wani daga cikin da Allah ya ɗauko min kissa din Dawud a cikin Sad. Yanzu yanzu nan ku ɗauko min Sad, kissar Dawud, hafizin Alqur'ani. Dauko Alqur'ani ka ɗauko min kissar Dawud daga Sad. Almuttaba shine wa? Ad-dalil. Dalili za a bi. Ai akwai kanun, akwai ka'ida, akwai manhaj, ko ba lura ba? فربما دل على ثبوتها وعلى صراحتها ونصوصيتها. Zai iya yiwa dalili, hujja ta yi nuni ya zuwa ga mai tabbatar wannan kisar, kaman tarihi. In ka tambaye mu Ibrahim ya ga wayannan abin da aka ce eh, qat'an ya gani, saboda akwai dalili tarihi akan ya gani. Abin da yake dalili ya tabbatar ya maida shi nassi, sunan shi haka. An lura? Kuna bin mu? Rubbama zai iya yiwa ya zama haka. Kamar me? Wa qisasal anbiya, kisoshin annabawa, baka gani ba har yanzu? Kisoshin annabawa kaga wurin? Eh, shi kaga ga shi ya gani ko ba kamar nan wurin. Inna hadha akhi, wannan kisa din. Bismillahir rahmanir rahim. Wa hal ataka naba'ul khasmi idh tasawwaru al mihrab idh dakhalu ala Dawud fa fazi'a minhum qalu la takhaf khasmani bagha ba'duna ala ba'd fahkum bainana bil haqqi wa la tushtit wahdina ila sawa'i sirat. Inna hadha akhi lahu 99 na'jatan ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء. سبحان الله، سبحان. Wannan shine dalilin kissa gabaki da wa inna kathiran. Ta haka zaka dinga gane Alkur'ani gaba ɗaya. Kissa an kawo ta ne saboda me? Wannan wurin, wannan statement din, wa inna kathiran min al-khulata'i la yabghi ba'dhum ala ba'dhin illa alladhina amanu wa amilu salihati wa qalilun ma hum. Wannan shine ruhin kissar. Saboda haka waƙi'a ce ta faru, ko mafarki ne, ko tashbihi ne, ko tamthil balura, yana bibiya zuwa ga dalili. Kaman shayatin ɗin mulkin Suleiman. An lura? Wannan kun ga saɓanin da aka samu fiye da miliyan ko? To shi wannan ɗin tamthil ne, ya sunan shi, kissa ce, waƙi'a ce ta faru, mafarki ne, ila akhihi da sauransu, ko ba lura ba? Wannan dalili shi yake bibiya zuwa gare shi, kamar kisoshin annabawa. Allah ya saka da nagode. An lura? An lura? A taƙaice wannan kenan. Idan dalili ya nunar da cewa wani abu ne wanda yake tabbatacce, waƙi'i ya afku, kamar tarihi ya tabbatar da shi, to shi zaka tafi akan me? Ya faru. Ibrahim alaihi salam hakika ne. An lura? Yusuf alaihi salam hakika ne. Ba wai shi Annabi Yusuf da makissoshin su nake nufi, haƙiƙoƙi ne. Amma duniya kafin wannan duniya, kamar inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Wannan ard din ya kasance wani abu ne waƙi'an ya abu ko tamthil ne shi ma na nuna abin da Allah subhanahu wataala ya dora ma dan adam. Lokacin da ke cewa qala laha walil me i'tiya taw'an aw karhan qalata ataina ta'i'in. Tamthil ne kaman tuyur, rabbi arini kaifa tuhyi al-mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi qala fakhudh. Wannan kissa tuyur din, an lura? Khudh arba'atan min at-tayr. Wannan din waƙi'a ce ta faru ko tamthil ne ko kaza ne ko ba? Na tambayan ku yanzu, na kawo muku da yawa ko wayannan gabaki ɗansu tamthil ne ko sun faru hakikatan? Sai baka ka'ida a hannunka, yace me? Almuttaba'u huwa man? Ad-dalil. Ad-dalil. An lura?
Na baku ne a taƙaice. To, zuwa nan muka kawo wani bahasi da nake so in yi. Na gode ma Allah subhanahu wataala da yasa na iya karkarewa a zuwa nan din zama na 20. Daga bayan nan insha Allah za mu zo zuwa ga wani bahasi wanda yake yana so ne ya ansa tambayoyi guda biyu. Ku riƙe. Yaya aka halicci Adam a shaks annabi? Sannan yaya, tita ce tambaya ta farko. Tambaya ta biyu, yaya mutane suka yawaita a doron ƙasa? Ya aka hayayyafa? An lura? Tambaya ta farko me? Yaya aka halicci Adam? Yana daga cikin mun fita daga mawdu'i ko mun fita ba? Mun fita ba, yanzu ne ma muke so mu shiga mawdu'i. Wane ne Adam? Yaya aka halicci Adam? A shaks annabi Abul anbiya, yaya aka halicce shi? Tambaya ta biyu, yaya 'yan Adam suka yawaita? Ya suka yaɗu a cikin ƙasa? Wa'annan tambayoyin guda biyu suna da alaƙa da junansu, ɗaya na da alaƙa da ɗayar. Warware ɗayar otomatikiyan zai kai ga warware ɗayar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad.